Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Sab Technology. Kamar kullum, sana Ahmad Sabi Yakuf. Darasin namu na yau zai magana akan wannan wayar, wato mai suna Indan Ƙauye, ko kuma ce wannan Gwanja kenan, ko kuma ake cewa ita sha kiɗan ka ba ƙauye, duk dai suna ne irin nata. Ya haƙuri, yau ina ɗan yin mura, za ku ji ta sai a hankali. Abin da zamu koyi gyara akan sa shine wannan wayar gyara aka kawo ta. Misali, abin da yake gaya mana shine yana cikin tafiya ne sai wayar sai ta faɗo saboda ba ta noti a hannunta, to sai suke in sai yage daga jiki. Da yawan masu gyara suna samun matsala irin wannan, da za ka ga an kawo maka gyara sikirin da ran sato, amma kuma kafafunsa sun yage. Ta yadda za ka ga gashi, misali ga shi sikirin ɗin, kun ga gashi a hanyar sikirin ɗin ya gama yage, ga kafa suna jiki, to amma kuma idan ka kula da wuyan sikirin ɗin, za ka ga duk wannan fara kafafun sun fita, babu inda za ka zo ka ɗora shi ka ce ka mai da shi. Kun gani ko? Idan ka duba za ka ga daga wuyan sikirin ɗin, za ka ga duk kafafun sun gama cinyewa, babu wani gudu da za a ce za a ɗauka a ce za a ɗora shi a wannan ya ci gaba da aiki. To saboda haka, insha Allah zan koya muku yadda za ku gyara matsala irin wannan. Idan aka ce an kawo maka gyaran waya, matsayin ka na mai gyara, sai aka kawo maka wannan kafafun gashi na za ku sun lalace, ma'ana da sun yayyage, babu inda wannan ka ɗauke su da muka gyara su. To shine abin da mu koyi gyara a cikin bidiyo namu insha Allah.
Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah ina so ka taɓa mana alamar like ɗin. Sannan idan kai baƙo na cikin channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe ɗin. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all ɗin. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon.
Kamar da kuke kallo, za ku iske wani lokacin idan skin ɗin tashi yagewa baya yagewa ga baki ɗaya. Za ku iske wani lokacin skin ɗin baya yagewa ga baki ɗaya, sai dai kawai iya haɗin sa yage, ko kuma ga duk yayi ciko-ciko. To abin da za ka yi a nan gurin shine, ko da a ce matsala irin wannan ta faru, a ce shi skin ɗin ya yage, to amma ko bai ƙarasa yage ga baki ɗaya ba, sai ka sa almakashi sai ka yanke kansa, ka saita wannan hanyoyin ga baki ɗaya. Sai ka sa almakashi ka yanke kansa, ka saita hanyoyin. Misali, wannan shine screen ɗin, to sai ka sa almakashi, sai ka samu, sai ka ɗan yanke haka. Kun ga misali, in ka zo ka zarce ga baki ɗaya, garin yankewa ba a so ka zarce ka wuce wannan wuyan, ga wata ƙofa a gurin, to ba a so garin wannan yankewar ka je ka wuce ta ka yanke ta ga baki ɗaya. Idan mun kula za ku ga mun datse shi screen ɗin, gashi za ku ga mun datse shi. Kun ga mun datse shi, za ku ga ga hanyoyin nan gashi nan sun fito. To me abin da za ka yi na gaba? Abin da aka yi na gaba shine sai ka samu reza guda biyu, ka samu reza guda ɗaya sabuwa. Ina so ka sani, zan nuna maka irin reza da aka yi aiki da ita. Kun ga misali, za ku ga reza kala kala ce. To akwai irin quick tiga ɗin nan, a kuma normal tiga. Saboda haka wannan aikin ka tashi zaka je ka siyi wannan reza tiga ne, kai ka siyi irin wannan quick tiga din, saboda gaskiya garin yin aikin da zaka yi zaka iya datse screen din gabaki ɗaya. Saboda haka tiga zaka siya, sai dai ku ɗan dinga haƙuri, yau ina yin mura, za ku dinga jin mai tana da shi. Zaka samu tega ne wannan mai tambarin tega din, kuna kallon sa, kuna kallo ko mai tambarin da masa a bakin sa. Irin wannan tega din ta ka siya, ba quick tega ba. Ka siyi quick tega ba ta aikin sosai ba. Quick tega ba ta yin aikin sosai. Normal tega ka siya domin kai wannan aiki. Ita wannan ana sai naira 15 ko naira 20, wannan kuma na suna sai ita naira 30 yanzu haka. Saboda haka abin da aka a nan gurin shine sai ka zo sai ka ɗauko samo sabuwar reza kamar haka. Wannan ce sabuwar reza, kuna kallon ta. To sai ka zo ka sami dan wani abin. Saboda haka mu yanzu babu wani abu da mu dan jarraba aikin akai, sai dai dan sa muku akan waya ita mai aikin akai. Ka kula ka samu santa hanyoyi ka ce ka dora akai. Sai ka zo ka riƙe skin din kamar haka. Wannan shine skin naka. To sai ka zo ka samu wannan, sai ka zo ka samu, kun ga wannan shine skin din. To ana so ka dan dinga kankarewa kamar daga wannan, kaga wannan ita ce hanyar. To sai ka kankare hanya da ɗaya, da kankare ta biyu haka. Ba a so ka taɓa iya nan gurin, iya wannan dan wannan kululan iya nan ake so ka dinga kankarewa. Ba a so shi kankara ta ka dinga haura wannan abubuwan. In ka sake kana haura wannan abubuwan, to za a samu matsala wajen haɗa aikin. Saboda haka iya abin da za ka yi, ana so ka tsaya iya kan wannan yan kulalan, ba a so ka haura kansu. Saboda haka za mu je mu kankare, sai zauna muku yadda abin yake insha Allah. Ka samu dan ƙarfe ko dan wani abu da sauransu, ko kuma kana da mataccen sikin ka samu ka dora, saboda garin ka karan kana kankare reza haka, misali kana kankara ta haka, zaka iya zuwa ka je ka cire wata hanya baka kula ba. Saboda haka ka dan samu dan abu da ka dora shi sikin naka akai, sai ka zo kai aiki. Saboda haka za mu je mu aikin, sai zauna muku inda ake ke insha Allah. To To alhamdulillah rabbil alamina, na tabbatar ko daga iyana haka na bari, na san na ba wa sata amsa. Za ku ga gashi nan mun gama kankare gurin. Za ku ga yanzu gashi mun kankare hanyoyin namu, za ku ga sun yi haske. Saboda haka to me abin da aka yi na gaba? Abin da aka yi na gaba shine za ka ɗauko wannan an yi best, wato soldering paste kenan, sai ka ɗan lakato shi kamar haka. In ka ɗan lakato shi, ka zo ka samu santa gurin wannan sikirin ɗin kenan, sai ka zo ka lakata shi kamar haka. Sai ka zo ka ɗauki shi abin sikirin ɗin, sai ka zo ka samu sai ka sa kamar haka. Idan kun kula, za ku ga mun sa sikin ɗin mai gashi nan a saman sa, za ku ga mun sa masa mai, kuna kallo ko za ku ga mun sa masa mai. To sai ka zo ka ɗauki, to abin da za ka yi a nan gurin shine sai ka zo sai ka ɗauki sikin ɗin kamar haka. Wannan shine sikin ɗinka. Sai ka ɗauki dalma wannan waje kallo, suka yi gyara shi kamar haka. To kun ga alhamdulillah rabbil alamina. Na san ko iyaka na ba aikin nan, to na ba wa ɗin sata amsa. Kun ga yanzu misali gashi, idan kun kula za ku ga mun gyara bakin sikirin ɗin. To abin da aka na gaba shine sai ka zo shi ma jikin injin waya. Wannan shine injin wayar kamar da kuke kallon sa. Wannan shine injin wayar. Sai ka zo ka samu ka ɗan goggoge gurin hanya, sai ka sa masa soldering paste, sai ka saka kamar haka. Sai ka zo ka ɗauki ƙarfen gyara, sai ka zo ka ciccire wannan hanya kenan. Wannan hanya ta jiki ka zo ka ɓare ta kamar haka, ka zo ka ɓare ta. Kun ga idan kun kula za ku ga mun ɓare shi wannan hanya kenan. Kun ga za ku ga mun gyara ta. To abin da za ka yi na gaba shine sai ka ɗauko dalma, misali sai ka ɗauko dalma kamar haka. Wannan sai dalma kuna kallon ta, sai ka sai ta kan ɓangaren nata kamar haka. Kuna kallo, kun ga mun sai ta kanta. To sai ka zo sai ka samu sai ka sa soldering ɗin naka, sai ka yi gyara gurin kamar haka. Yanzu ga shi mun gyara hanyar tamu. To abin da aka yi a nan gurin shine sai ka ɗauko shi sikin ɗin naka, sai ka sai ta yi kamar haka. Idan ka kula za ka ga akwai hanyoyi a jikin sayan ƙananu, to sai ka zo sai ka ɗora shi kamar haka. Ka kula wajen saitawar, za ku ga na saita, za ku ga hanyar kowace an saita ta da wata. To amma ka fi ba da sikin ɗin haka misali ɗanyi ƙasa, kada ka ba da shi sama sosai, saboda in ya sama sosai akwai matsala, za ka ga wata hanyar ta haɗu, ba za ka ga ya maka abin da kake so ba. Amma ka ɗan yi shi ƙasa ƙasa da shi, za ka iske hanyar wannan an ci kusan rabin ta, to amma kuma ba a kai ga rabi ba. Saboda haka sai ka sa kafan naka sai ka danne. Saboda haka za mu je mu danna kafan namu sai mu zo mu ci gaba da aikin insha Allah. Sai ka zo ka riga bin kan shi sikin ɗin, sai ka dinga sa kafar naka kana danne shi, ka danne shi haka misali ɗan kamar sakan 5 haka, sai ka dinga ɗaga. Kun ga misali yanzu gashi mun danne mun ɗaga, kun ga za ku ga hanya gashi ta haɗu. Idan ka danne ka ɗaga, za ka ga shi sikin kana danne shi kana ɗaga, ita hanya tana haɗuwa. Misali kun ga misali gashi yanzu mun gama haɗawa, za ku ga gashi nan mun gama haɗawa, za ku ga gashi suke ina mun gama haɗawa gashi nan. Za ku kowace hanya mun saita da wata. To saboda haka za mu zama gwada wayar mu ga abin da ya faru insha Allah. To yanzu alhamdulillah rabbil alamin, gashi yanzu mun gama aikin namu, za mu gwada mu gani. Misali sai mu kunna kamar haka. Kun ga misali yanzu gashi wayar tamu ta kawo, kun gani ko? Gashi yanzu mun gyara cikin namu, gashi yanzu wayar tamu ta kawo. To dan uwa, wannan shine hanyoyin da ake bi ake gyara waya gwaji an tana irin wannan abin. Kun ga dai gashi nan aikin da inda muka gama shi, kun ga inda yake ko? Gashi nan mun gama aikin, sai dai ku dan yi haƙuri. Za ku ga yau wannan karfan na ba zafi sosai saboda Lokacin da sanya ka ina na shiga ɗaki na gado shine na fito waje, to kuma iska ba ta barin ƙarfe yana yin zafi sosai. Amma dai ya kamata a ce za ka yi aikin dai gaskiya ƙaro wutar injin sosai, a ce akwai ƙarfi da yawa wutar. Na gode, Allah saka alkhairi.
Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka da.